Alhamdulillah, wasu mutane yau za su fahimci abin da muke faɗi wani lokaci a cikin ɗakin shirye-shiryen nan. So da yawan lokuta za ku ji muna cewa wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
So da yawan lokuta wani lokaci za ku ji muna cewa wannan dangin shine dangin da ya fi kowane dangi faɗi a faɗin duniya baki ɗaya. To yau za ku tabbatar da hakan. Saboda albishir, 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 albishirinku, albishirinku, albishirinku. Yanzu haka maganar da ake a yanzu da muke gabatar da shirin nan da wa'inda suke bibiyan mu a ko'ina suke a faɗin duniya, albishirin da nake muku tare da shi yanzu shine mun samu inda yarinyar baiwa Allah nan take, har mun yi magana da ita kuma mun ganta, mun san inda take.
Ilaihi raji'un, ilaha illallah.
Jama'a, a yanzu haka ita kanta yarinyar ta kasa ƙaguwa ta ji muryar mamanta ko kuma ta ga inda take, saboda yanzu haka da muke magana da ku ita take kiran mu.
Sallam.
Saboda haka za mu ɗaga yanzu. Hello.
Hello.
Salamu alaikum.
Aiwa, ni ce nan ke Sakina, hello?
Ke cewa ne?
Sakina.
To Sakina, daga ina yanzu kike waya?
Daga Sudan ne.
Daga Sudan.
Eh.
To Sakina.
Wacce mahaifiyarta ɗin nan ta kawo babanta ƙara, ta kawo baban ke Sakina ƙara, to ni ce nan sai aka ce ana nema na, shine aka kawo mana lambar tsazu.
To da za ka ba ku nambar ko?
Aiwa.
Yawwa, waye baki nambar?
Zakiyu daga Qatar.
Zakiru ne, ana ce mai ke Zakiru daga Qatar.
To mijinki ne a kusa da ke yake miki magana ko?
Eh, ya kusa da ita.
To masha Allah, mun gode sosai. Ga mamanki yanzu haka za mu haɗa ki da ita ki magana da ita.
Koyi to a bani ita, na gode.
To insha Allah yanzu kuwa. Riƙewa. Sakina.
Na'am.
Gani a kusa da mamanki.
Salamu alaikum Sakina.
Eh, na'am.
Sakina.
Na'am, alaikum salam, ni ce nan mama.
Ni ce nan fatsin.
Aiwa, ni ce nan.
Na ce ni ce nan fatsin Sakina, mahaifiyarki wadda kika aka haɗo ku da Maryam da aka mai da Maryam.
Na ɗau murya.
To sannu Sakina, sannu.
Na ɗau murya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa. Hello?
Ina jin ki.
Aiwa, na ce wannan bai turo muku hoton na ba?
Bai turo ba, za a bani ne.
Bari a sa hotonki yanzu da na 'ya'yanki ma.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Oi. To a bata dan Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ganki in ta ganki za ta gaya miki cewa ta ganki.
Na gode ya Allah.
Kawai, to.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Aiwa, na gode.
Alhamdulillah.
Na'am.
Tun lokacin da kika rabu da mama,
Na'am. Aiwa.
ya kike ji da ba kya tare da ita, kuma kin yi ƙoƙarin neman ta?
Wallahi na yi ƙoƙarin neman ta, kuma in na nema suwa ina suka kawo ni ya su ce ba za su ban lambar ba.
Wa'inda suka kawo ki nan Sudan.
Eh, kuma har na gaji ni na haƙura wallahi. Ke rabuwan ma baran baran wallahi muka rabu da su wallahi, da na samu miji ke zan yi aure ba abin ke da suka yi mu daidai da cokali ba su siya mini ba wallahi. Yari yanzu ma a wajen gudun diyaki muke duk mun baro kayan mu a can garin mu wallahi, a nan a wajen diyaki muke. Dama ina son taho kuma kuɗi ne daban ni da kuɗin mota.
Kawai sai gashi kin samu labarin kuma ga mahaifiyarki.
A nan gudun diyaki ma da ke da bara mu muke ci mu muke sha wallahi a wajen diyakin nan.
Baran dai aka saki da aka kai ki can kenan.
Aiwa, bara muke yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Jessica, sa mana 'ya'yanta gaba ɗaya.
Wallahi yanzu ma ke da ita. Aiwa. Ke ni yanzu inda za a taimaka min a yi min hanya da zan taho ke ga mahaifiyar ta wallahi da an faranta min wallahi, ba abin da nake buƙata illa ganin ta kuma yanzu.
To gashi yanzu mama ta ga hotonki, ta ce ita ce. Mama, ita ce?
Ita ce.
Wannan yana tsauri.
Jama'a, kun ga Sakina nan ita ce Sakina, kuma mama ta ganta. A sa mana hoton jikokin mama, mama ta gansu.
Wannan dan ba yana ɗauki tuƙa.
Na'am, ku sa mana hoton jikokin mama mu ga jikokin mama.
Aiwa, duk maza ne.
Duka maza ne.
Ne.
Sunayensu fa?
Isa Abdullahi Anwar.
Annur sunan shi.
Babban Isa, ƙaramin kuma Anwar.
Yanzu jama'a kun ga jikokin mama wanda aka ce ba ta da amfani a duniya, ita ta haifi kyawawan yara irin wannan. Aka ce ba ta da amfani sai dai ta je ta yi bara, gashi to tana da 'ya'ya, ga su jikoki guda uku Allah ya ba mama.
Aiwa.
Sakina, ki ba mijinki mu yi magana da shi, ga mama a kusa su yi magana.
Ko sun bugo da su muke magana, ko aiki kike yi?
Eh, na ce yawwa, malam, barka da yamma.
Ha nura hoton ta kuma hoton na
In za a gyara.
A gyara.
Ka zo suka dan tuka mana.
In za a gyara.
A gyara.
To ɗaya daga memba na cikin ku ne, ina bibiyar ku da kyau da kyau, amma me yasa ba haɗu da sakonta ba? Kwanan mu uku an zo an doke wutar da take ba mu karaba, ma'ana wuta ta NEPA wannan. An zo an doke wutar tamu, yanzu ba ma samun caji ne isasshe ne, shi yasa.
A ina ka samu
Shi yasa, amma da na san da
Yanzu ga mama za ku yi magana da mama, kana ji, ga mama za ku yi magana da mama.
Ai a bani maman tata mu gaisa, aiwa.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam maman mu, ina wuni?
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, ya shekaru?
Wallahi alhamdulillahi rabbil alamin.
Sannu.
Tara ma fa nake, ku zo ku.
Me sunan ka to?
Wallahi ai ni sunana Rabiu, Rabiu Isa.
Alhamdulillah.
Eh, ni haifaffen Kano ne.
Haifaffen Kano.
Ai waɗannan Hausa sabon titi ne ni asali na. Amma dangina suna wannan, suna Gezawa.
To yanzu ya kaji da kaji ga maman matarka an same
ta? Na ji daɗi sosai. Na ji daɗi sosai, ina farin ciki, jikina har rawa yake wallahi lazim.
Allah sarki. Allah sarki.
Wallahi na ji daɗi. To abin da sa mutum bai nuna ba da wuri, saboda wasu sai su zo su shigo ma da haka ba, a matsayin su ba iyayenta ba ne ba, kuma su ba iyayenta ne.
Haka.
Duk lokacin da Allah ya mana sa'a muka tafi gida, muka je Najeriya wata ran, to insha Allah za a hankali hankali za mu nemi dangi.
Kake cewa?
Kullum eh, shawarar mu kenan ni da ita.
Allah sarki, to sai gashi Allah ya kawo.
Eh, Allah ya kawo lokaci cikin sauƙi. Ka san komai kana naka ne, Allah na naka.
Shekaran ku nawa da aure da ita? Shekaran ku nawa da aure da ita Sakina yanzu?
Eh, akalla mun tafi shekara ina ga 13 yanzu.
Allah ya bar ku tare.
Haka dai shekara yau ta mu, amin amin.
To Allah ya bar ku tare.
Allahumma amin, Allah ya ba mu ikon cika da imani, kuma Allah ya ba mu ƙara sabon da muka.
To amin, insha Allahu yanzu idan muka gama shiri za a ba wa mama nambar ka saboda ku ci gaba da tattaunawa, kuma mu ma in mun gama shirin za mu kira ka don mu tattauna baki ɗaya.
Insha Allah, to shikenan, ba damuwa in Allah ya yarda.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin amin, ni ne da godiya.
Gidan rediyon ƙwato 'yancin al'umma, karrama su da kuma martaba su, Human Rights Radio and Television. Kai tsaye a cikin garin Kaduna muna akan mita 99.9. A nan cikin garin Abuja kuma muna akan mita 101.1. Allah ya saka wa mai gidan rediyon da albarka. Shekara 20 ba wasa ba fa. Shi ma bawan Allah da ya ga shirin nan ya yi wannan tunanin, ya kamata mu yaba mashi, ya yi namijin ƙoƙari. Jiya ya yi ta kira na wajen ƙarfe 12 dare, ƙila akwai shi yana Ƙatar ne, a Ƙatar yake, amma ya taɓa zuwa Sudan kuma ya samu labarin Sakina, kuma ya ji muryar maman da kuma sunan da mama ta faɗi a jiya da kuma yanayin yadda aka ce kafanta ɗaya da hannu ne ko duka shi ya saurara. Ko da ya ɗauki hoton mama. Allah a yi haƙuri, ga malamin mu Sheikh Duguri a kan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masha Allah, ɗan hajiya, barka da ƙoƙari, barka da aiki.
To mun gode a malam.
Kamar kullum dai muna ƙara godiya wa Allah madaukakin sarki da addu'an fatan alkhairi ga shi mai girma ordinary president Dr. Ahmad Isa, Allah ya taimake shi ya bashi kariya da tsaro ya sa ya gama lafiya.
Amin.
Kai kuma dan hajiya, Allah ya ƙara basira, ya ƙara gudunmawa da taimako. Sannan duk waɗanda suke ba da gudunmawa, musamman ma'aikatan wannan gida da kuma masu ba da gudunmawa a ko ina suke, Allah ya ɗora mu akan daidai kuma ya ba mu nasara ya sa mu gama lafiya.
Amin.
A ɗan hajiya, idan akwai wanda zai yi murna da farin ciki baya ga ita wannan baiwar Allah mahaifiyar wannan yarinya da kuma wato duk wanda ya damu da al'amarinta da kuma jagoran wannan gida ordinary president da kai kanka da mu da muka halarci wannan shiri na jiya, to gaskiya ina ɗaya daga cikin waɗanda za su ƙara farin ciki kuma suke cikin farin ciki da murna ganin Allah ya kaddara sakamakon wannan gida da wannan shiri ya sa wannan yarinya ta yi magana da mahaifiyarta, ta ji ta, ita ma ta ji ta. Wannan abun farin ciki ne ƙwarai da gaske.
Na'am.
To bayan haka da hajiya, kamar yadda ka sani, wato irin waɗannan nasarori sukan biyo bayan kyakkyawar niyya ne. Domin duk wahalhalun da aka sha a baya, waɗanda suke ƙoƙarin Allah bai kawo lokaci ba. Amma wasu da su ya kamata su yi ƙoƙari irin wanda ka kira jiya, to niyyar ba mai kyau ba ce. To sai gashi Allah ya kaddara niyyar tana da kyau kuma an dace, lokaci yayi aka yi muwafaka, sai gashi an gano ta. Kuma mun ga amfani saboda kyakkyawar niyyar mahaifiyarta da kuma damuwar da mahaifiyarta ta yi da ita, har ga ribar aure an samu waɗannan 'ya'ya mazaje guda uku, kuma muna fata su zamo abin farin ciki ga mahaifiyarsu da kakarsu da kuma duk wanda ya ba da gudunmawa aka gano mahaifiyar tasu a yanzu.
Amin.
Da haka da hajiya muna ƙara godiya, farin cikinmu ba zai wato misaltu ba, sannan bamu da kalaman da za mu yi Allah godiya da ya nuna mana wani al'amari ya tabbata, sai dai ƙarin godiya gare shi da kuma ƙarin addu'a ga shi ordinary president da kuma duk waɗanda suka ba da gudunmawa, musamman wannan mahaifiya da ta jajirce ta tsaya tsayuwar mai daka ganin cewa wato Allah maɗaukin sarki ya bayyana mata wannan ɗiyar tata da kuma jikokinta guda uku bayan tsawon shekaru 20 da babu labari ko a raye ko a mace. Sai gashi duk da halin da ake ciki a Khartoum ko a ƙasar Sudan, ga yadda al'amura suke kuma an dace da ita. Gaskiya wannan abin farin ciki ne ƙwarai da gaske. Kuma insha Allahu ni ma zan so mu yi magana da ita yariyan kai tsaye daga can Sudan, don akwai waɗanda za mu iya haɗa ƙarfi da ƙarfe da su, duk da dai ga halin da ƙasar take ciki, amma za mu iya ba da gudunmuwar mu ta yadda za a samu zuwa da dawo ko da ziyara ne a nan Najeriya cikin sauƙi ta ga iyayenta. Insha Allah muna shirye don taimakon yanzu aka fara, kuma za a ci gaba da yi har illa ma sha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Da haka ina cike da farin ciki matuƙa, Allah kuma ya taimake mu.
Mun gode.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Masha Allah, alhamdulillah.
Masu kallon mu da saurare, kamar yadda nake faɗa muku kafin malam ya kira waya, shi yana Qatar ne, ya bar Sudan wajen shekara 3 ko 4 da suka wuce a yadda ya faɗa mu. Amma da ya kira ni ya mun bayani, kuma ya tura mata hoton maman, sannan ya tura mata shirin, tana jin muryar mamanta ma kawai ta tabbatar mamanta ce. Ya ce mishi to yanzu ya za a yi haɗa ni da ita mi magana. Da ya haɗa ni da ita duk tambayoyin da ya kamata a ce na yi don in gane gaskiyar maganar na yi kafin ma in ga hotonta. Sannan na karɓi hotunan na gani, har muka zo muka gabatar ma duniya ta gani. Kun dai ga wanda aka ce ba ta da amfani sai dai ta je ta yi bara. ‘Ya'yanta kyawawa maza sojoji guda uku. Dan wa'innan sojoji zan kira su, ba ku ga tsayuwansu ba. Na'am. Allah ya raya su. Allah ya raya su. Mama, me zaki ce yanzu? Yawa, sunan wannan bawan Allah da ya kira mu daga Qatar ya haɗa wannan abin, sunan shi Muhammad Abdallah. Allah ya saka mishi da alkhairi. Mama, muna jinki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To wannan gudunmawa da aka yi, abin da zan ce dai godiya godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara malam buɗi na alkhairi.
Amin.
Allah ya ji ƙan iyayensa, in kuma suna nan Allah ya raba su da lafiya. Allah ya ƙara haske da martaba. Godiya babu iyakacin godiya da zan yi, sai dai Allah ya san iyakarta. Ina ta godiya ga wannan taimako da aka yi min.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara martaba da kima, Allah ya tsare mu ya kare mu.
Amin. Shi kuma babanmu mai wannan gurin da kika zo kika kawo kukan shi, wani irin fatan alkhairi zaki mishi?
Na yi godiya, na gode. Na yi godiya, na gode, na gode shi ma da irin ƙoƙarin da yi mini a kanta. Na ƙara godiya a kai, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi. Na yi farin ciki sosai ga zuwa na kwana ɗaya da shigowa gurin nan na samu wannan alkhairin. Da shekara da shekaru ina wahala. Na yi godiya.
Kwana ɗaya da zuwa gurin nan.
Na yi godiya. To kwana ɗaya da shigowa ta jiya. Jiya na fara shigo amma na samu alkhairi.
Mama, da kika zo ma nawa kika ba da?
Ko biyar.
Baki ba da ba.
Ko ruwan fiya wuta babu wanda na ba. Sai taimako da aka yi min al'umma annabi.
To mun gode sosai mu ma.
Ni ke da godiya.
Mommy Police, a ba mu baban mu coach abin magana don kamar yana da abin magana a baki. In za a gyara. Masu bibiyan mu ta shafukan sada zumunta sai murna suke da saƙunƙuna na fatan alkhairi. Muna godiya sosai kuma za mu zo mu karanta. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Dan hajiya, Allah ya ƙara basira.
Amin.
Yanzu ka gani a girmanka ka ƙara wani girma na haɗa iyayen da suka rabu da 'ya'yansu bayan shekara 20.
Na'am.
Allah ya amfani da mai gida ordinary president.
Na'am.
Sannan ya amfani da kai aka haɗa su.
Na'am.
Allah ya ƙara maka daraja, Allah ya ƙara maka ilimi da fasaha.
Amin.
Shi kuma mai gidanmu Allah ya ƙara masa lafiya da ɗaukaka.
Amin.
Wannan baiwa da Allah ya masa, Allah ya sa ya zama sanadiyar shigan mu aljanna gaba ɗaya.
Amin.
Ta dalilin wannan wuri da ya haɗa mana.
Amin.
Kuma mama, ina son ki duk lokacin da kika yi sallah ki sa mai gidanmu a cikin addu'a. Saboda na san duk wanda ya addu'a tsakanin shi da Allah daga cikin zuciyar shi Allah yana karɓa. To kuma kin ga wannan abu da aka yi miki, na san ba ƙaramin daɗi kika ji ba. To ke aka yi ma, amma wallahi mai gidanmu ya fi ki jin daɗi. Saboda da aka gaya masa ya ta farin ciki, ya ta wa Allah godiya. Ya kira mu ya ce mana kai wannan abin ya mun daɗi. Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara masa kariya.
Amin.
Mu kuma da muke tare da shi Allah ya ba mu ikon riƙe amanar da ya ba mu.
Amin.
Allah kuma ya sa mu dace.
Amin.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah kuma ya sa a kama wancan da ya zalunci mutane. Mene ma sunan shi dan hajiya? Ka san ni bana riƙe sunan azzalumi.
Nazifi.
Allah ya tona asirin shi.
Amin.
Allah ya tona asirin shi.
Amin.
Duk inda yake Allah ya bayyana shi.
Amin.
Allah kuma ya kwatan mu mutanen nan dukiyarsu a hannun shi.
Amin. Na'am. Mamanmu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
A kullum mun san yadda ordinary president nake ji idan abu mai kamar haka ya faru. Kuma muna masa godiya akan cewa wannan buɗiya hanya da ya buɗe ta samun aljanna, ta samun ihsani, Ubangiji Allah shi ya zama masa abin sallaka tsiratsi.
Amin.
Ubangiji Allah ya bashi ikon dogon kwana ya ci gaba da wannan.
Amin.
Kuma wallahi dubu suna amfana da shi, dubu suna godiya, dubu suna addu'a. Ba kai wanda ma kawai yake jin program ɗin nan bai san da shi ba, amma yana mishi addu'a yana nan da yawa. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya zama, Allah ya ƙara ilimi, Allah ya ƙara komai a cikin wannan abin. Ubangiji Allah ya takaita bakin ciki na mutane da wanda suka sa shi gaba, Allah ya rufa mana masa asiri, ya ƙara rufa masa asiri, ya bashi dogon kwana, ya tsallaka dukkan masifunsu. Ubangiji Allah ya sanya alheri. An gode da wannan rana.
Amin. Na'am.